Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahoton. Nan dai da kuke gani dai, wayannan suna ɗaya daga cikin sojoji da suke wa 'yan ta'adda safaran muggan makamai. Ha kuma zalika dai, wayannan ma da kuke gani su ne kuma waɗanda su ƙware a gurin shigo da makamai a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a yankin jihar Plateau inda aka kama su. Ha kuma zalika dai, wayannan ma dai da kuke gani su ma dai sun ƙware, mata da kuma namijin sun ƙware wurin safaran muggan makamai a yankin na Anka, waɗanda ake kyautata zaton cewa suna ɗaya daga cikin yaran kasuwar kuma ɗan bandigan nan, wato Halilu Sububu, da ke yankin jihar Zamfara. Duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin nasarori daban-daban da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma haɗin kai na 'yan sa kai da 'yan banga aka samu gurin kashewa da kuma kama wasu tarin 'yan tada kayan baya, tare kuma da kama mutane da dama waɗanda suke taimaka musu. A kuma zalika dai, a jihar Katsina za ku je da kama mutane akalla sama da mutum 1,000 waɗanda dai suke taimakawa ta'addanci a yankin jihar Katsina. Kuma babban abin bakin cikin ma talakawa ne, amma har mutum 1,000 suke taimakawa 'yan ta'adda, ana ba su kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara kai tsaye daga can jihar ta Plateau. Dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya ta rundunar Operation Safe Haven sun cafke rikakkun masu safarar muggan makamai ga 'yan tada kayan baya a sassan arewacin ƙasar ta Najeriya. An kama waɗanda ake zargin 'yan aikin 'yan ta'adda ne a yankin Bayamemi da ke karamar hukumar Jos ta Arewa a jihar ta Plateau da ke ƙasar ta Najeriya. Zagazola Makama, fitaccen mai sharhi kan harkokin tsaro ne ya tabbatar mana da haka, ya tabbatar man da wannan gagarumin aikin da dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi a shafinsa na X, wato Twitter. Majiyar ta ce majiyoyi daga rundunar tsaron ƙasar ne suka bayyana masa wannan gagarumin nasarar da suka samu. Gidan jaridar The Guardian, kamar yadda ta wallafa, Gido 24 TV ke karanto muku, ta wallafa cewa jami'an tsaron sun kwato bindigu kirar AK da rasasai da makamai akalla sama da guda 47. Ƙarin makamai da aka samu sun hada da dabbannin harshashai da bindigu kira daban-daban da kuma bindiga kirar FN da dai wasu tarin muggan makamai da daddai aka samu nasarar kwatowa, waɗanda dai ake shigo da su yankin arewacin ƙasar ta Najeriya domin a zo a da kashe bayan Allah waɗanda ba zuwa ba su gani ba. Rahotanni na cewa yanzu haka mutanen da aka damƙe haɗe da miyagun makaman da aka samu a hannunsu na wajen rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya. Ana dai ci gaba da gudanar da gagarumin bincike a kansu, yayin da dai wasu 'yan Najeriya ke ganin cewa bai ma kamata a ce za a yi wata watan aje su a gudanar da bincike ba, kawai kamata a kashe su. Wasu kuma gani suke kawai kamata daga zarar an gama binciken kada sake a tura su kotu, kawai a kashe su a nan, domin aka tura su kotu wasu lokutan ma daga kotun ake sake su, wasu lokutan kuma a gidan yarin ma sai ganin sun dawo cikin gari, sun koma cikin dajika suna ci gaba da gudanar da aikin mummunan ta'addancin tasu. Amma dai jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa tabbas suna gudanar da bincike ne domin ƙara samun wasu bayanan sirri a hannun waɗannan waɗanda aka kama ga waɗanda suke musu safaran muggan makaman. Ana ci gaba da binciken mutanen da ba a sanar da adadinsu ba kafin ɗaukar mataki na gaba na daƙile ta'addanci da safaran muggan makamai. Halin da ke ciki da yanzu dai, jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa tabbas suna nan dai suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin arewacin ƙasar ta Najeriya ta zauna lafiya. Haka kuma zalika dai, an ƙara kama wasu ne da suke yunƙurin safarar muggan makamai a yankin ƙaramar hukumar Anka da ke jihar ta Zamfara, inda dai aka samu alburusai akalla sama da alburusai 441 a hannunsu, mata guda biyu da kuma namiji ɗaya, a hanyar suke yunkurin kaiwa muggan 'yan ta'adda wa'annan makamai da ke karamar hukumar Anka a jihar ta Zamfara, domin dai ci gaba da gudanar da mummunar aika-aika da kuma ci gaba da gudanar da mummunar ta'adi a arewacin ƙasar ta Najeriya. Babban abin da ke ƙara ba al'umma haushi shine irin yadda talakawa, mutanen talakawa a cikin gari, wai da su ake haɗa baki gurin kashe ɗan uwa. Wai sai ka ga mutum bai da ko sisi, amma sai ga ya je ya faɗa harkar ta'addanci. Kuma babban abin bakin cikin ma, idan aka zo aka zauna a majalisa ana hira, sai ga ya mafi kowa zagin yan bindiga, alhalin kuma yana taimaka musu. Kamar da yadda a can jihar Katsina aka kama masu taimakawa 'yan tada kayan baya na 'yan bindiga akalla sama da mutum 1,000, wato informa, da gwamnatin jihar Katsina da ƙoƙarin rundunar jami'an tsaro a wannan yankin suka samu nasarar kama su.
Waɗanda dai suke taimakawa 'yan bindiga gurin ci gaba da aiwatar da ta'addanci da kuma ba su bayanan sirri da kuma ba su duk wani motsi da jami'ai da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya ke yi a kansu da kuma duk wani irin shirye-shirye da ake a kansu. A halin da ake ciki dai sama da mutum 1,000 yanzu dai haka suna nan a hannu, yayin da dai an garzaya da su zuwa babban birnin cikin garin na Katsina domin ci gaba da gudanar da gagarumin bincike a kansu. Tabbas a cikin 'yan kwanakin nan dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suna dai ci gaba ne da ƙara samun nasarori da dama gurin damƙewa da kuma kashe waɗanda dai suke taimakawa 'yan tada ƙayan baya. Duk da dai har yanzu dai su ma dai 'yan bindigan suna nan suna cin karnukan su babu babbaka, amma kuma jami'an tsaro dai a cikin da ake cikin yanzu dai a cikin waɗannan satukan tabbas a cikin waɗannan 'yan satukan tabbas 'yan bindiga dai suna ci gaba ne da kwashin kasan hannunsu a hannu, kuma kazalika ana ci gaba ne da kakkaɓe su tare kuma da samun gagarumin nasarori da dama. Haka kuma zalika dai dubannin al'umma dai sun bayyana kan cewa suna dai buƙatar da a sako da gwamnati ta ba da dama a ji a tono gawan na sarkin na Gobir. Inda dai al'ummar Gobirawa ne dai suka aike wa gwamnatin jihar Sokoto da wannan gagarumin sako akan cewa dai suna buƙatar da a tura dakarun jami'an tsaro domin dai a je a yi bincike, kuma kazalika a tono gawan na sarkin Gobir domin dai a zo a yi masa jana'iza kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Saboda dai 'yan bindigan sun kai sarkin na Gobir din ne ba tare da masa cikakken sallah da kuma cikakken sutura kamar yadda addinin musulunci ya tanadar ba. Aka dai suka tona rami suka binne shi kuma suka ƙi su ba da gawar tashi, wanda kuma har yanzu dai wannan abin yana ƙara ciwa iyalan marigayi sarkin na Gobir tuwa ƙwarya, inda dai suka bayyana ko irin yadda aka sako bidiyo ana azabtar da shi bai kai musu irin yadda aka binne shi ba tare da an ba su gawar nasa ba ciwo, domin sun ce har abadan abadina ba za su taɓa mantawa da wannan gagarumin rashin mutunci da aka yi musu a ƙasar ta Najeriya ba, bayan an azabtar da mahaifinsu kuma an ƙi a taimake shi, sannan kuma da ƙarshe aka kashe shi kuma aka ƙi a je a ɗauko gawar tasa ballatana a yi masa sallah da sutura kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Haka kuma zalika dai a da ake ciki dai labarin Husaina dai da mijinta Seaman Abbas da wani soja wanda ake zargi MS Adamu da tsare mijinta na tsawon kusan shekaru 6 akan kawai ya je ya gudanar da sallah, yayin da aka yanke masa wannan mummunar hukunci ake ci gaba da gana masa azaba har ya fara fita daga hayyacinsa har ya haukace. A halin da ake ciki da dubbannin al'umma ne da suke ci gaba da martani, musamman ma dai tsakanin Aminu J Town da kuma Ordinary President, irin kalamai da aka ji Aminu J Town yana yi akan cewa da yawun bakin ita Husainan ya fara tara musu wa'innan maƙudan kuɗaɗe wanda an samu kuɗi kai kimanin naira 640,000. Sai ita kuma Husainan ta bayyana akan cewa kwata-kwata bata ce Aminu J Town ya haɗa mata wannan kuɗin ba, inda dai ta masa wani tsinuwa wanda wasu suke ganin cewa eh tabbas hakan yayi daidai tunda dama shi ya ƙi zai nemi sana'a, wasu kuma suna ganin cewa tabbas irin wayannan kalaman da Husaina ta yi hakan bai dace ba. Wanda mutane da dama dai kowanne da yake ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakinsa akan irin wayannan abubuwa da dama da suka faru tsakanin Husaina da kuma Ordinary President tare da Aminu J Town akan yunƙurin ganin haɗa mata maƙudan kuɗaɗe. Sai dai har yanzu dai ana ci gaba ne da yunƙurin ganin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an kubuto da Seaman Abbas daga irin azabtuwa da yake ciki. Husaina dai ta larauta wa dukkan abin da ta sani da kuma ƙoƙarinta da ta yi wajen ganin an yi wa mijinta adalci kamar yadda ta bayyana, inda bidiyon da ya karaɗe kafafen sada zumunta da fannin al'umma kuma suka tausaya Husaina, wanda dai suka bayyana kan cewa tafiya sallah ba tare da izini ba. Asalin abin da ya faru a cewar Husaina, Seaman Abbas Haruna ya bar filin fareti da aka tare su wajen ƙarfe 6 na yamma a wata ranar Juma'a domin zuwa sallah. Husaina ta ce wannan zuwa sallah da ya yi ba tare da neman izini ba shine abin da ya ɓata wa kwamandan bataliyar su wato MS Adamu rai har ya nemi a ƙwace bindigar tasa. Lamarin da ya faru ne bayan tura Abbas ya yi aiki a ƙarƙashin Birgediya Janar MS Adamu a Sarti Baruwa da ke jihar ta Taraba. Bayan Abbas ya dawo daga masallacin da MS Adamu ya nuna ɓacin ransa bisa tafiyar da ya yi ba tare da izini ba, ya umarci sojoji da su karɓi bindigar tasa. Husaina ta bayyana cewa a labarin da ta samu mijinta ya yi turjiya saboda mutum ne mai ƙarfi kuma yana da jiki, kokawa ta ɓarke har bindiga ta tashi. A cewar ta, ɗaya daga cikin sojojin ya buga masa wani abu a kai ya faɗi ƙasa, daga nan ogan ya laƙaba masa sharrin cewa zai kashe shi. Husaina ta ce ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin an kashe maganar tun kafin ta yi nisa, amma abin ya ci tara sakamakon taurin kai na MS Adamu. A bayananta ta ce abokan aikin Abbas sun ba ta shawarar ta je NDA Kaduna ta nemi alfarmar ogansu gaba ɗaya, Birgediya Umar Mu'azu, domin ya sa baki a bar maganar.
Bayan kai komo da matar ta yi da kuma rashin haƙurin MS Adamu duk da ogansu ya sa baki, Husaina ta ce an ci gaba da cin zarafin Abbas, daga baya aka dawo da shi Abuja. Raunin da aka ji masa a kai, tsare shi a ɗakin horo na gidan soja na daga cikin abubuwan da matar sojan ke zargin sun yi sanadiyar taɓar ƙwaƙwalwarsa inda ya zama mahaukaci. Husaina ta ce bayan dawo da Abbas Abuja, ta shirya tare da 'ya'yanta sun je ganin sa, amma suka taras da ya haukace kuma aka hana ta ɗaukan shi zuwa asibiti. Ta ce bayan kai komo, Allah ya haɗa ta da wani soja wanda ya ba da izini a kai mijinta asibitin sojoji na 44 kuma ya samu lafiya, amma sai aka mai da shi aka tsare shi a Abuja. A ɓangaren 'yan uwan sojan ruwan, matarsa ta ce gaba ɗaya ba su damu da halin da yake ciki ba, mahaifiyarsa ce kaɗai ta taɓa zuwa Abuja ta gansa kuma ta koma. A cewar Husaina, lokacin da kuɗin hayar gidanta take zaune a Kaduna ya ƙare, ta koma Gombe wurin iyayensa, amma ta fuskanci ƙalubale da rashin kulawa daga 'yan uwansa. Ta ce mijinta Abbas shi kaɗai ne musulmi a danginsa, hakan ya sa ba su damu da halin da ya shiga ba, sai dai wata yayarsa guda ɗaya ita ce take ci gaba da kulawa. Sai dai kuma bayan tsawon lokaci har Abbas ya fara komawa bakin aiki, MS Adamu ya sake taso da batun wanda ya kai ga fara shari'a a kotun sojoji. Matar Seaman Abbas ta bayyana cewa ko an je kotun baya magana, sai idan ta zo ne yake buɗe baki yake iya magana. To har yanzu dai labarin da yana ci gaba ne da ƙara jawo al'umma hankali, inda dai dubbannin al'umma da ke ci gaba da ƙara martani akan cewa tabbas ba yi wa Seaman Abbas adalci ba, kuma tabbas ya kamata a yi gaggawar ɗaukar matakai domin wannan irin wa'annan hukunce-hukunce da kuma tsarika da suke gidan soja, to fa tabbas nan gaba ma zai hana musulmai ganin shiga aikin soja. Domin ta yaya za a ce cewa mutum wai yana bin umarnin mai gidansa zai ƙi bi umarnin Allah, wai kawai idan ka je ka yi sallah ba tare da izini ba sai a dinga yunƙurin hukunta ka? Tabbas wannan kalaman sun yi gagarumin jawo cece kuce a kafafen sada zumunta, wanda dai har yanzu dai Seaman Abbas dai yana hannu, amma kuma 'yan ƙasa da dama suna ci gaba da martani da kuma tofa albarkacin bakin su akan halin kunci da kuma irin yadda suka tausaya Husaina. Sai dai kuma batun Husaina da Aminu J Town da kuma irin tsinuwa da ta yi masa, wasu suna ganin hakan yayi daidai, wasu kuma suna ganin hakan fa ba daidai.